Malam Aminu, barka da warhaka.
Barka mu dai, Malam Salisu.
Yawa. Za mu so mu san menene AI a zahiri, kuma me yasa ya bambanta, menene bambancin shi AI da amfani da Google ko sauran hanyoyin neman bayanai, me ya bambanta su?
Shi AI ana kiran shi artificial intelligence. Wato da Hausa wanda Bahaushe yake kira ƙirƙirarriyar fasaha ko ƙirƙirarriyar basira. Shi manhaja shine software da Hausa ko?
Eh.
Manhajoji ne irin su ChatGPT, su Gemini, su Claude, Claude ne ake ce mishi, something like that. So su kuma manhajoji ne da suke da capacity su yi tunani kamar ɗan adam. Za ka iya interfacing da su, za ka iya ɗaukan ChatGPT yanzu ka tambaye shi ya baka shawara ko ya baka fatawa ko kana da wani matsala ko menene ka saka, it will give you a feedback. So shi yana interfacing kamar ɗan adam. Shi AI na'ura ne da za ta yi relating, za ta yi operating, ta tunani kamar da ɗan adam zai yi tunani. Su kuma su Google ana kiransu SEOs, Search Engine Optimization. So akwai Google, Google shine ya fi zama common. Akwai Bing na Microsoft, akwai Google, akwai wasu ma. So su kuma suna taya ka neman bayani ne. Idan ka je kai searching abu a Google, zai taya ka nemo wannan bayanin inda yake. Ka gane? So bambancin su kenan.
A yau mutane da dama suna amfani da AI wurin rubuta labarai, bincike da kuma amsa tambayoyi. Ta yaya za a tabbatar da bayanan da AI ya bayar gaskiya ne?
Wannan kullun ciwon kan kowa da kowa kenan yanzu a duniya. Har shugabannin ƙasashe ma. Trump ma ƙarshen ta kenan, shi ma ya fito yana wannan korafin.
Shugaban America kenan.
Shugaban America shi ma ya fito yana wannan korafin. Ana ɗaukan muryar shi, ana ɗaukan hoton shi, ana haɗawa. Jiya jiya na gama ganin, shekaran jiya ne ko, shugaban ƙasar Spain shi ma ya fito yana complain kan AI. Kwanaki da aka samu matsalar Iran, missiles ɗin da suke harbawa, su kansu gaba ɗaya, su DW, su BBC, su Radio France, dukkansu sai da suka fito suka ga wani labaran ma da suke ɗauka su kansu sai bayan sun yaɗa labaran sai su gane AI ne. So it's a problem. As kuma abin ke advancing, su ma masu ƙirƙiro AI ɗin su ma suna yi. So wannan I think it's something that we'll have to deal with. Yanda za ka ga sai dai kawai a ta manage ba as abin ke advancing, shi ma wanda ke ƙirƙiro labarin shi ma yana ƙara ilimin da zai yi manipulating abu.
To lallai wannan akwai ƙalubale kenan.
Ƙalubale.
Domin dama na so in tambaye ka in ce a ganin ka menene manyan haɗurran amfani da AI ba tare da ilimi ba ko ƙa'ida ba, musamman ma wurin yaɗa ƙarya ko hotuna da na bogi, wato deep fakes kenan, da kuma labaran da ba su da ainihin tushe. To kuma gashi ka yi min wani bayani wanda yake akwai tashin hankali a cikin wannan.
Akwai tashin hankali. Ko jiya na gani a Germany suna complain, sun kira program ɗin ma wai generated lies. It's a program suka yi, generated lies.
Ƙarya wanda aka ƙirƙiro kenan.
Ƙarya wanda aka ƙirƙiro, wanda za yanzu yanda kake zaune a nan, Malam Salisu, kawai zan ɗauki kamara in ɗauki hotonka, kawai in je in sa AI in haɗa abu, in ka kalla babu in ba wai ka sani ba. So wannan babban haɗari ne, musamman mu yanzu a nan Najeriya da siyasa ta zo. Kuma mu ka san siyasa mu ba ta da tsafta. 'Yan siyasa suna cewa in campaign ya zo komi za su iya yi. So yanzu ya kamata INEC ma ta ja kunnen 'yan siyasa wajen campaign. Saboda ni na tabbata yanzu kwanan nan before lokacin zaɓe sai ka ringa jin ana cece kuce, 'yan adawa da abokan hamayya da waye, yaransu za su je su ɗauko hoton wani su haɗa murya, su haɗa hoto, a ce wannan a ta duk irin wayannan abubuwan. So wannan matsala ne, fitina ne, babban fitina ne.
Allah shi kyauta. A ganin ka, Alhaji Aminu, kana ganin AI zai iya mayar da gurbin malamai, 'yan jaridu, lauyoyi, likitoci da ainihin sauran ƙwararru, ko kuma zai kasance ne kayan aiki ne da zai taimaka musu wurin sauƙaƙa ayyukansu?
Malam Salisu, ka san wata mota wai da ake ce ma a kori kura?
Na san a kori kura.
Do you want me to tell you the story?
Yes.
How yanda sunan A kori kura.
Za mu so mu ƙaru. Eh.
Da aka fara pick up, aka fara mota mai ɗaukan kaya.
Da kura ne ake sakawa da amalanke ko?
A tura.
A tura.
Ana tura,
Da kura. Da motar ta zo, sai aka sa mata suna A Kori Kura. Ta kori kuran ko bata kore To, so for every innovation
A ta kora tun yaushe ma. Tun da ka lura, kayan da kura zai ɗauka, wancan fa motan za ta ɗauke shi. Za ta ɗauka fiye da da kuma yawa, eh.
the distance The distance za ta yi covering, sannan mutum nawa ne, how long will it take? Kana ka sa ma kaya kura daga nan kafin ya kai can, minti nawa zai kai mota za ta kai shi?
Ƙwarai kuwa.
So ta kori kuran. So for every innovation, for every invention, dole dole akwai ayyukan da za su ko ina ne a duniya. Yanzu ina typist?
Ƙwarai, masu danna typewriter nan kan.
Yes. So Akwai professions ɗin da wa'annan dole, but sai dai su kuma wa'annan abubuwan, they are like tools.
Ba su.
Ka gane, kayan aiki ne. Idan yanzu ka ɗauka mason ko ka ɗauka tela ka ba shi keken ɗinki, ko ka ɗauka mason ka ba shi plumb da wrench, yanda wani zai yi amfani da su. So tools are only as good as the user. Ka gane? But in this case, sai wani lokaci su tools sun kuma suka fi user ɗin a sanin abun. Ka gane?
Haka ne.
Kamar yanzu ChatGPT da su Gemini da su wane ne, likitoci ma suna fuskantar barazana.
To.
Sosai. Ka farka ka ga maruru ya fito maka a kunne ko a ido, ko ka farka kawai ka ga kunnen ka kawai kana jin wani abu. The first thing you do kafin da za ka je ne ka yanki kati ka je ga likita. But yanzu the first thing you do, za ka tambaya AI ne. Na ga wani abu ya fito a kunne na, ya kake gani, menene? Sai fara maka bayani.
Shikenan, ba sai ka je ma likita ba kenan.
Ba sai kafin ka je ga likitan. So sai ka tambaye shi, me kake gani na je likita, likita zai tambaye ni. Zai baka ansa, ce likita zai iya tambayan ka kaza, zai iya tambayan ka kaza, zai iya tambayan ka kaza. Sai ka tambaye shi wani magani, wani gwaje-gwaje kake gani za a iya cewa an yi. Zai ce maka okay, likita zai iya cewa zai ɗiba jininka, za a gwada jininka for kaza, za a gwada jininka for kaza, ko za a ɗauki hoton kaza. So by the time da ka je wajen likita, by the time da ka je wajen likita, kawai kana kallon shi ne, duk abin da zai faɗa kana second guess.
Tun da already gashi an buga ma.
Already kana tuna kan duk abin da zai faɗa kana second guess. So likitoci ma suna samun wannan barazanan sosai sosai. Duk in ka samu wani likita yanzu, shi ma zai gaya maka, especially masu ilimi wanda suka ɗan yi ilimi suka je, it's a challenge. Take architecture. Yanzu architecture, accounting, medicine, journalism and so many others, duka AI ɗin nan ya zo yana kawo musu jagwalgwalo.
To ma da kake ma magana masu zane-zane ɗin, musamman ma na gida, yanzu a wayarka in ka gaya ma AI filin da kake da shi, zai baka design ɗin gidanka da block nawa zaka kashe da sauransu.
Komi da komi. Yanzu akwai wani manhaja da muke using a nan wurin, ana kiran shi SketchUp. Da shi ake fi, za ka iya yi amfani da shi wajen yin tiling, wajen yin metal work, wajen yin carpentry. SketchUp architectural software ne. So akwai abubuwan da ake kira plugins, add-ons. Kamar yanzu projector. Zan iya haɗa laptop ɗin nan da projector, kaga is a plugin. Ba wai ya zo da computer ba ne. To su SketchUp, shi wannan application ɗin SketchUp yana da wani plugin na AI da zan haɗa shi da shi. So abinda architect biyu za su yi min a sati ɗaya, idan na haɗa shi yanzu, sai mun abinda architect 10 za su yi min a minti 30.
To kaga wannan shi ne yake sa mutane suke jin tsoro cewa
Ba tsoro ba ne, abinda za su yi, ka gane? People that don't want to develop, that don't want to catch up with technology, su ne suke zama threatened. But in zamani ya canza, in kiɗa ya canza,
dole rawa ma ya canza.
Ta canza. Kuma yanzu wannan abubuwan da suke faruwa, duniyan ta zo wani ƙarni ne. We have to tell ourselves the truth. Duniya ana wani ƙarni ne yanzu. Kaga wannan AI ɗin, kaga yadda yake tafi, yake transforming abubuwa. It's move. Shekara 5 da suka wuce, ka san Opay? Ba ka san Opay ba. So many sectors, many branches of the economy, many administratively, duniya tana canzawa. Kaga yanzu accounting, da Excel, in ka buɗe Excel za ka yi ta, za ka yi. Yanzu AI zai maka komi.
Komi.
Komi. Secretaries, da in kana da secretary za ka rubuta maka ce mata je ki min typing, ko ka ce je ka yi min typing, ka yi printing ka kawo. Yanzu you can just dictate.
Tana magana ana rubutawa.
Yana rubutawa. So for amma kuma the good thing is, for every one job that is lost, at least two more Are being created.
are being created.
So inda kaga inda nake ganin har yanzu Har yanzu gwamnati, ya kamata gwamnati ta fito ta taka rawa, kuma it seems government is unaware of wannan trend din da wannan wave da ya taso a duniya, tunda har yanzu ba mu koyi darasi komi ba. In ka lura, sanda aka fara Microsoft Windows, aka zo ana yin Microsoft Office, PowerPoint, Excel and all those things, all package in Windows, sai mutum sai ya gama secondary school sai je wai computer school. At that time, kaga yanzu ana maka magana din shekara 30 kenan.
Ƙwarai kuwa.
Da ya kamata a ce gwamnati a lokacin ta zo ta duba syllabus, an ce okay, to wannan abun shi ma ya zama part of, tunda har yanzu, to kaga yanzu har an gama wannan.
To amma kai kana ganin gwamnatin Najeriya ta shirya kuwa? Saboda duk abubuwan da kake faɗa fa har yanzu ana wancan old age din ne ko a makarantunmu tun daga primary school, secondary school, A level, ina ne, har yanzu da ake.
Bata shirya. Salisu, 2 months ago na fito nan wurin na ga wasu students ƙarfe 11 na safe sun fito daga wani makaranta nan, government secondary school ne, babban saura. And na ce, ku mai ba me kuke a ƙarfe 11? Duk wanda ya san makaranta ya kamata yaro na cikin makaranta. Suka ce mu sun tashi ba su da mathematics teacher sun fi shekara. Na ce ba ban gane ba. That even reminds me ma, there's a point I want to raise. Sai suka ce ba su da mathematics teacher. Ya ce tun yaushe? Sai dan ya ce mun shi na JS2, tun da shiga makarantar ba su da math teacher. Abun ya ɗaure min kai. So sai na je na duba, na duba, na duba kwa na ga makarantun ma, kana ji, ba ma malaman.
Inna lillahi.
Sai na yi wani tunani wanda I'm happy inda ciki da ciki wanda zai gani, ko kila Allah ya sa abun nan ya kai kunnen gwamnoni ko wani abu. Shawara nake da shi da zan ba su malaman nan da Uba Sani ya yi wani magana last month ne ko yaushe ne, ce wai ilimi ya yi ba gwamnati kaɗai ba ta yi ɗaukan ilimi ba. Mutane ba su fahimci abin da ni dai na ba shi uzuri, na mishi kyakkyawan zato. I think abin da yake nufi is my recruitment na teachers da waye da waye da waye. Sai na yi wani tunani na ga to idan ni a lokacin I got tempted, na ce ba su da mathematics teacher, to idan dai ka shiga aji JS1 ko JS2, ka je ka koya ma yara Pythagoras theorem, algebra da wani abu. Sai dai tunani, Salisu, akwai retirees, ma'aikatan gwamnati wanda sun yi ritaya, suna zaune, they are sitting libraries, ba sa komi. Da yawansu suna nan da ƙarfinsu, ka gane, suna ma neman abin yi ne. Ban ce dole ba fa, ka gane. Sai dai tunani, why not gwamnati ta ce musu okay, da Allah da Annabi su ma su shigo. Hannu ɗaya mai Bahaushe ya ce wai bai ɗaukan Hannu ɗaya bai ɗaukan jinka.
Jinka.
Idan kai retiree ne kana zaune, you're looking for something to do, sai a baka class.
Shikenan.
Gwamnati ta tantance ka, sai a baka class. Dan yanzu kana retiree, ka shiga aji ka koyar da social studies ko ka koyar da algebra ko me zai rage maka? I know a lot of people will be happy to do that. I know a lot of people will be happy to do that. Naka shiga classroom, an ce wai ɗa na kowa ne. Kuma the biggest abin da za ka yi ma yaro shine ka koya mishi ilimi. Har abada ka riga ka investing a yaron nan da he can never repay you.
Yanzu da kake wannan maganan, a matsayinka na ƙwararre, wace irin ƙwarewa ne ya kamata matasa da kuma ma'aikata su yi koya domin su ci gaba da samun muhimmanci a wannan zamani da muke ciki na AI, maimakon AI ya zama barazana ga ayyukansu?
Dole mutane su tafi da zamani. Dole dole ne mutane su tafi da zamani. Zamani na kiɗa nan na canzawa, maganar da muka yi, kiɗan nan na canzawa.
Rawa dole
su ma dole su ci gaba da canza rawa. Shine kawai. Ba zai yi ka zauna ba duniya ta canza, kai ka ce saboda kana tsoron wani abu, kai ka ce kai ba ka je koyi wannan ilimin ba ko wani abu. Ina Nokia?
Gaskiya.
Ka tuna Nokia?
Na kira waya Nokia.
What happened to it?
Na gani.
Do you know what happened to it?
Ta ƙi bin zamani ko?
Ta ƙi bin zamani.
Eh.
Ka san me ya faru?
Mm-mm.
Waya suka yi iPhone, da iPhone ta fara touch screen. Wannan labarin yana nan a internet, ka duba. Nokia suna peak ɗinsu, in ka tuna suna wayoyi.
Ai a lokacin man baka da Nokia.
In ka kirga waya 10, takwas Nokia ne. Aka zo aka yi touch screen. Nokia suka je suka yi wani talla. Suka sa wayo da waya daga sama da touch screen da nasu, suka hau, aka hau gidan sama aka sako su. Touch screen ɗin ya tsage. Su nasu ana ɗauka, aka sa batir aka haɗa. Sai suka tambayi customer, wanne za ka siya?
Sai aka su iPhone suka fara touch screen, sai aka zo da Android. Still suka ƙi koma, suka ci gaba da danna button. Ina suke?
Babu. Sun ƙi tafiya da zamani. Yanzu sai labarin su kawai.
So dole dole ne kawai zamani na canzawa, kai ma kai catching up.
Bari mu dawo ɓangaren jarida. Ta yaya kake ganin kafafen yaɗa labarai, bari mu misali, mu baka misali da Salinga TV, za su yi amfani da AI cikin gaskiya da ɗa'a ba tare da yaudaran masu kallo ba?
Da yawa, hanyoyi da yawa, hanyoyi da yawa. Kuma abin da zai, idan ka lura yanzu, mafi yawanci wanda suka fi amfani da AI ɗin nan yara ne. Yara ne ƙanana, matasa wanda hankali bai gama shigansu ban. Ka hau TikTok, ka hau Instagram, ka ga abubuwan da suke yi, sai ga manyan ba sa yi. Ka gane?
Haka.
So in media and journalism, AI will help you a lot. Wajen yanzu ba kuna yanzu wannan firan da muke yi da kai, za ka saka shi a AI ka ce ya canza maka, let it appear kamar kana CNN ko kana it will do that. Ka gane? It will do that for you. So komi da komi ana wani karni ne yanzu da dole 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 kuma government has to step in fa. Wallahi tallahi, before it is too late. Government has to step in. There has to be a policy, there has to be a program on AI. Yanda za a ringa using shi. Kaga yanzu social media na ta surutu waye waye, yanzu wasu suna cewa regulating shi, regulating shi, regulating. It's too late to cry when the head has been cut off. It's too late.
An makara.
An makara. So shi ma tun yanzu da abun nan ya taso, tun yanzu gwamnati ya kamata ta duba ta gani, ta koyi mistake, let it learn from mistakes da ta yi. Kaga yanzu UK sun yi regulating social media, Canada sun yi, Australia sun yi. Amma mu nan har yanzu za ga ƙaramin yaro zai je haɗa bidiyo ya ci mutuncin babban mutum, ci mutuncin sa'an baban shi.
Dama dangane da wannan bayani da kai, dama na so in tambaye ka ta yaya za ka ba gwamnati da makarantu da kuma iyaye shawara a guda ɗaya kan yadda za a koyar da amfani da shi wani AI a cikin hikima da kuma hankali.
Dole ne, dole ne. Amma an ce wai ba a koyan ilimi sai a gaban malam. So kaga yanzu wannan abun an bar mutane kowa na koya ne on his own. So kaga ba regulation.
Malami shi zai nuna maka daidai.
Yau malami shi na maka daidai, shi na maka ba daidai ba.
nuna maka,
So yanzu waye malamin da ke koya ma yara AI?
To amma abin mamaki, Alhaji Aminu, in ka lura a manyan makarantun mu ma, musamman a nan Najeriya, in ka tafi din ma za ka ga lecturers ma, sai ka ga ɗaliban su ma sun fi su ma wani abu akan Me yasa to gwamnati ba za ta yi hoɓɓasa ba ta ga sai ga ɗalibi shi zai iya ma malami cikakken bayani.
To ai maka abin da nake ga abin da nake ga maka kenan. Maybe ni da kai mu je mu samu wata jam'iyya mu je mu, tunda shi ne Allah da ni na taba zama tempted in shiga siyasa. I once got tempted a nan Tafawa Balewa Way. Na fito zan je showroom, sai na ga daidai wajen gidan GOC, sai na ga almajirai sun taso sun taso sun zo suna bara. Sai na waiga, sai na ga wani shi yana zaune a can a ƙarƙashin billboard a nan. That was 2024. Shi bai zo ba. An babu yadda za ka ga yaron nan ba za ka ga, dole ka attention ɗinka ya je kan shi. Sai na ce musu, wancan shi me ke damun shi? Sai suka ce mu haƙorin shi na ciwo. Sai hankali na ya tashi. Ni na san ciwon haƙori. Kuma duk mai ɗa, in ka ga yaro between 8 and 9 yana ciwon haƙori, bai da wanda zai je ya gaya ma haƙorin shi na ciwo. Sai ban tausayi. Sai na kira shi, na ce mishi me ke da yaron? Ya fita hayyacin shi.
Subhanallah.
Ya fita hayyacin, ka san ciwon haƙori, ya fita hayyacin shi. Sai na ce mishi me ke damun ka? Sai ce haƙorin shi na ciwo. Tun yaushe? Ce tun shekaran jiya. Wa ka gaya ma? Ya ce ya gaya ma malam. Waye malam? Wa yana Rigasa. Shi yara yana nan Waff Road ba.
Amma malamin suna can Rigasa.
Malamin suna Rigasa. Na ce mishi me ya ce, me malam ya ce maka? Ya ce in je in ci abinci. Na ce ka ci abincin? Ya ce a su wa'annan ɗin nan su sun yi bara, abin da suka samu sai su je su same shi.
Sai su Kaga ba maganan magani fa. A kawai abinci ake.
Abin ya tayar min da hankali. Sai na kalla ɗa, Bahaushe ya ce wai ɗa na kowa ne. Sai na gaya ma yellow fever, akwai yellow fever a wurin. Sai na kira shi na ce mishi wancan yaron fa ya ce haƙorin shi bai da dube. Ya ce mai shi bai ce shi bai sai kawai yana nan yana ba da hannun shi ne, shi bai Sai ce mishi, to ina so in kai shi asibiti.
Bai ma kula da su.
Sai ce, eh, to yana so, no problem. Sai ce mishi shi ya zo mu je. Sai ce shi ba zai iya barin Post ɗin shi ba.
aikin shi.
Sai na ce mishi, to dama ni ba na so ne ɗauki yaro, ka tuna abin da ya faru Maraban Jos.
Ya
ɗauka yaro in sa shi a mota. Dama na kira wani, na ce mishi ina ne zan ga dentist? Sai ce mu akwai dental clinic a cikin Kasu. Sai ɗauki yaron muka tafi Kasu. Muna zuwa aka ce mun sai na yanka kati, na yanka kati, muka je aka ce sai an yi scanning wurin, suka duba shi. Gaba ɗaya dai 12,500. Na kashe, aka ce sai an cire ma yaron haƙorin. Na biya, muka je aka cire haƙorin. Da aka cire haƙorin, na shiru kawai ina ta kallo, yanzu wannan yaron shi kawai haka nan da haka nan za a bar shi, haƙorin shi na ciwo, haka nan zai galabaita ya cikin azaba. Aka cire haƙorin, na sa shi a mota, sai ce mun da muka shiga mota sai ce mun, "Na gode, baba."
Allah sarki.
Wala yanzu ma da kai nake faɗa ma na ji ido na ma na yin wani iri.
Allah sarki.
Daga ni ba inda zan kai shi. Muka dawo, na sai mai katan ɗin Fanta da biskit, na zo na sauke shi a gefen hanya. So only God, wannan ne na ce to in haka ne, me yasa ba mutum ba zai shiga siyasan nan ba shi ba? Kaga
Wato aiki ne da ya kamata 'yan siyasa a ce su yi da sauransu.
Of course, who's responsible for
Na ɗazu nake kallon social media, wani yana cewa ya kamata a ce a yi eradicating ɗin almajiranci gaba ɗaya, bara kai gaba ɗaya a arewa.
All hands must be on them.
Baran nan gaba ɗaya
Ni na taɓa tambayan kaina wani tambaya, Malam Salisu, kila kai ma bari in tambaye ka. A arewa mutum zai haifi ɗa, in ka tafi can arewacin arewa, Jigawa, Jibiya, Yobe, Katsina, Sokoto, up north. Mutum zai haifi ɗan shi, zai tura shi almajiranci. Sai ya siya tinkiya, sai ya siyo mata harawa. Shi ɗan shi na cikin shi,
Bai iya kula da shi ba.
Ya tura shi, amma ita wannan tinkin da aka siyo ta saboda za a yi kiwonta a kai ta kasuwa A sayar, sai ta fi ɗan daraja.
a sayar.
Da Allah ina so ka
Hankali ma ba zai ɗauki wannan ba tsakani da Haka ne.
Ba haka ake yi ba? In ka je ƙauyukan nan za ka kiwon su suke lafiya lau, amma 'ya'yansu kuma da suka haifa cikin su.
To ai ƙaramin misali da zan baka, mutum ne ma magidanci zai dawo gida, idan bai ga tinkiyarsa ba sai ya ce, "Ke Kande," misali kenan, "ina tinkiyar nan?" Amma da zai zo bai ga Ibrahim ba ko Inunu, ba zai taɓa tambaya ba. Kaga kamar maganan ka ya fito kenan, ya fi ba da muhimmanci ga wancan dabban ba tare ba ɗan da ya
Part of wasu akwai abin da muna aka ce mana wai wani abu wai parental kaza nan ba ka yi zuwa ka je ka ɗauka ɗanta ba. Kariya in ta haihu a nan anguwan, akwai kariya da ta haihu, kuma makwabtan nan sai sun sani.
Allah shi kyauta. Bari mu yi maka tambaya na ƙarshe wanda yake kuma za mu so masu kallon su ba mu amsa a comment section. Idan da za ka yi hasashen shekaru 5 masu zuwa, Malam Aminu, ta yaya AI zai canza rayuwar al'umma ta ɓangaren ilimi, kasuwanci da kuma aikin jarida a Najeriya? Kuma wasu shiri ya kamata a yi tun yanzu?
Gaskiya, gaskiya, Salisu, it's going to be a lot. 5 years ago babu OPay, babu Moniepoint. WhatsApp yanzu yana da AI. Za ka iya, in ka turo min message, zan sa WhatsApp yana dinga replying ɗinka. Akwai Meta yanzu a WhatsApp. So aikin jarida shi wannan already. Yanzu ba Salinga TV kake ba? A ina kake yi? A YouTube ko da Facebook. Duka waɗannan platforms ne da suna da AI enabled.
Haka ne.
Ka gane? So zai canza abubuwa da yawa. Kaga banking, I think we are banking is at the threshold yanzu. It's the end of banking as we know it. Yes. So banking as a career, shi ma is gone. Civil service, aikin gwamnati as a career, ka je wai kai rising, ka shiga kai director, ka kai wannan, ka kai wannan. The way that at the rate AI is going, ba zai ƙara shekara 15 ba.
Nan gaba za ba shi.
Why? Why?
Tunda aikin da za ka yi wani ne zai yi ba a buƙatar
Of course, ni yanzu as a businessman ma ina ganin ma I am being cheated ma. You know why? Saboda me yasa zan yi aiki in hana kaina bacci, in yi aiki zo gwamnati kuɗin da ya kamata, ni ma ɗan jihar Kaduna ne, ɗan Najeriya ne. Kuɗin da ya kamata a bani ko ƙasar na ga gwamnati ta gina titi don mu yi aiki da kyau, sai a ɗauka sai a biya wani kawai ya zo aiki da safe ƙarfe 10 ya tashi ƙarfe 3. Why?
Mu ya kamata, mu ya kan gwamnati, ka gane? So AI zai zo exposing a lot of things, a lot of weaknesses, a lot of things da gwamnati da mutane ba san da su ba, AI zai zo exposing su. Civil service, the redundancy, the lack of productivity in the civil service, AI zai zo exposing shi gaba ɗaya.
Wato gara mutum ya shiga cikin tun yanzu ya fara tunanin ya zai yi.
Tun yanzu, tun yanzu, tun yanzu. Aiki ne zaka je ka gani, ka ga aikin da mutum ɗaya ya kamata yi, gwamnati sai ta ɗauka mutum 20 a department. Mutum sai tashi da safe, sai ya je aiki, memo ɗaya kawai zai rubuta kawai, shikenan. In an yi sallan azahar ya je ya zauna, ya dawo, in ya je ci abinci, ya je la'asar, in ya dawo, shikenan. Who does that? Ƙasashen da suka ci gaba haka suke yi? Sai mu tambaye kanmu tun yanzu. So AI din, alhamdulillah, it's coming and it's going to expose a lot of things that are responsible for why
Ai ina ganin kama it has already started exposing ba. Shi yasa mutane suke da wannan tsoron cewa nan gaba fa za a gane ba su ma iya komai ba, san komai ba tun daga
Well, it's a good thing, alhamdulillah, because yanzu if you take, let's take kamar ƙasashen da muke sha'awa mu zama su ƙasashe high tech countries da kullum zaka ga muna sha'awa kullum yanzu, kamar China, kan ce in ka je kasa abu kaza ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Su me suke yi da mu ba ma yi? Sai mu tambaye kanmu, su me suke yi that is different da mu ba ma yi? You don't go to wayannan countries ka je ka ga mutum ya ce ma ka ƙirga ka ga min, ka je ma'aikatan gwamnati, ka je ka ga barkatai mutane kawai suna zuwa aiki. Wannan aikin office ɗin da muka ɗauke shi, we need to have a rethink about aikin office ɗin nan da aikin gwamnatin nan da having a career in government. We seriously need to have a rethink. Allah, saboda tun ranar gini Ranar zane.
ranar zane.
Ya kamata idan mutum ya sa ɗan shi a makaranta, tun ran da ka sa ɗan shi a makaranta, ka sa ɗanka a makaranta, ka nuna mishi ne za ka je ka samu ilimi ne don ka gina kanka, don al'ummanka ta amfana da kai, har ƙasanka ma ta amfana da kai. Ba wai za ka je ka nema ilimi ba ne don ka samu wani ɓangare a gwamnati ko ka samu wani matsayi na siyasa. A'a, that should be the last thing. But za ka nema ilimi ne don ka gina kanka, har ƙasarka ta yi alfahari da kai, har ƙasarka, al'ummanka ta amfana da kai.
Wato tunanin ya zama me zama al'umma, ba mai al'umma za su yi ba. Wannan shi ne babban tunanin da ya kamata.
Abinda Abraham Lincoln ne ya faɗa ko ce, "What can I do for America? Not what can America do for me." So kaga wannan abu ne wanda har gobe kowa, musamman matasa, kowa ya tashi na tunanin me zai je ji a gwamnatin Najeriya. Ba wai ya za a yi shi ya ba da nashi gudunmuwan wajen gina ƙasa ba, shi me zai je ya Tun daga nan kashe zuciya.
Tun daga nan an kashe zuciya.
So tun daga nan mutum ba zai fara tunani ya fara sana'a ko ya fara wani abu ko ya fara, a'a, kullum ta hangen shi ya za a kai wani matsayi a gwamnati dan shi ma ya ja nashi rabon.
Allah shi kyauta. Malam Aminu, mun gode ƙwarai da ka ba mu wannan lokaci har muka zanta da kai. Za mu ƙara ziyartar ka nan gaba mu tattauna wasu al'amura kuma daban.
Na gode, Malam Salisu, you are always welcome. Kai ai kai dan uwa.
Kuma masu kallon wannan ba da kuke gani, a lokacin ina ba kauye na shi introduce mun Facebook.
Zaka ce wani ba kauye.
A'a. To ai ban san Facebook ba, kai ka fara ce mun Facebook guri ne wanda yake celebrities za a
Tun lokacin yana farko ba?
Yau yana farko, kuma kai ne mutum na farko da na fara inviting as friend ɗina a lokacin.
Allah sarki.
To gaskiya zan ce maka na gode. Kuma ya taimake ni. Me yasa ya taimake ni? Lokacin da aka fara online abubuwa a dai nan Kaduna inda na fi wayo, kusan ina ɗaya daga cikin 'yan jarida na farko da na fara establishing, har 'yan jaridu suna min dariya cewa gashi can kuma, oh, yanzu kuma ya bar conventional ya je wani shirme wa online. To sai ya zama gashi mafi yawanci da suke min dariyan yanzu duka ba wanda ba shi da page ɗin shi.
Ka gani?
So kaga zan ce na gode maka.
Ka samu pioneer advantage.
Yawwa, ka gani, gaskiya in ba dan ka sani ba da shi kenan haka zan ta zama a conventional. To muna godiya ƙwarai da gaskiya.
Alhamdulillah. Ni ma ina godiya, Allah saka, Allah bar zumunci.
To amin, amin, thank you.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like, yeah. Yeah, you open the door when you pick up, and you.